Alaikum al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Na farko dai, wannan bawan Allah mai suna Aminu S Bono ya riga da ya mutu, ya riga mu gidan gaskiya, sai dai mu ci Allah Ubangiji ya ji kanshi da gafara. Amma wani abu da yake bata min rai ya sa na tafi irin dogon nazari a rayuwa. Da na je gidan sa Aminu S Bono marigayi, wallahi tallahi babu wani wanda fuskansa ma take alakantuwa da harkar fim wanda suka je gurin gidansa Aminu S Bono. Abin da zai baku mamaki, a gidan daga wasu tsofaffi yan uwansa ne shi ma na jini, sai wasu yara haka yan matasa matasa, yan mata su biyu a gurin gawan Aminu S Bono. Babu wanda ya alakanta dangantakar fim da na gan shi a gidansu Aminu S Bono, babu wanda ya je. Wanda mai numfashi ma ta yi min magana, ta ce za ta je gidan, wanda har ta je ta dawo take ta kira ni a waya take zage-zage, ba amana, ba waye waye. Na ce karki damu, haka rayuwa take. Na ce mata ni ma yanzu na je gidan, abin da na gano kenan. To gabaki ɗaya dududu in ce mutum huɗu ne suka je gurin gidan su Aminu S Bono, a cikin mata ma yake, amma a maza gaskiya ban hako ɗaya ba. Amma a mata, ko in ce ma mutum uku, tun da ni ka cire ni a gefe kawai, ni mutum ce ta wacce ake yin zumunci, ake wani kaza. Amma a cikin wanda suke ɗaukan aiki, ake faɗi tashi, ake gwagwarmayar rayuwa, wallahi mutum uku ne suka je suka ga Aminu S Bono. Wannan abin ya sa ni kuka fiye da kukan mutuwar da na ta Aminu S Bono. Shi yasa a kullum ta Allah, iyayenmu idan su ne mana magana, ku yi mu'amala wanda kuka san cewa idan kun shiga cikin wani hali ko kuma wani abin ya same ku, za su koka muku, za kuma su tausaya muku shi. A lokacin muna ganin laifinsu, amma yanzu gashi nan al'amarin rayuwa yana ta nuna abubuwan gabaki ɗaya. Akwai wanda Bono yakan iya tashi da asusuba a cikin industry saboda abubuwansa, ya je ya tsaya mishi tsayin daka. Amma yau gashi Aminu S Bono ya faɗi ya mutu, wa'anda suke a kusa-kusa da shi ba su da nisa da shi, duk kowa yana gurin. Amma daga ka kunna data ka shiga social media, kowa yana ta posting Aminu S Bono ya rasu, Aminu S Bono ya rasu, ya rasu. Shin maybe idan tunda Allah ya sa Aminu S Bono mutuwan dare, wanda bayar da awa 4 da ya wuce zuwa 5, idan ka ce Aminu S Bono zai mutu, dariya zai yi, sai dai ya ce maka kawai ya san cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Amma ba zai gaskata cewar zai iya mutuwa a hakan ba, duk da mun yadda da mutuwa tana zuwa kowane lokaci, amma kowane ɗan adam akwai wannan a zuciyarsa. Sannan abun mamakin fa, aikin wasu ne ya baro ya dawo gida ya faɗi ya mutu. Ai masu wannan aikin ya kamata a ce sun riga kowa dira a gidansa Aminu S Bono ba tare ba, amma babu wanda na gani, amma babu komai. Ubangiji Allah ya karɓi bakoncinsa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya shige mana gaba, Allah Ubangiji ka shirye mu, mugun ji mugun gani Allah ya kare mu. Ya Ubangiji Allah ka haɗa mu ma'amala da mutanen da suka san darajar mu, suka san mutuncin mu. Ya Ubangiji Allah ka haɗa mu da mutanen da bayan mun faɗi mun mutu, in suka tuno mu za su yi mana addu'a kuma za su bi mu da fatan alkhairi. Amma bari ku ji abin da zai ɗaure muku kai. Yau ya mutu bawan Allah nan, Allah ya ji kanshi. Idan Allah ya kai mu ranar sadakar ukunsa, za ku ga yadda za a yi cacirindo wajen a ta ɗaukar hotuna da wane da wane, mun zo wajen sadakan ukun Bono, saboda wannan da rana ne. Akwai lokacin da za ka yi hoto, za ka yi bidiyo, saboda rana ce. Amma yanzu dare ne, idan mutum ya je ba zai iya bidiyo ba. Me yasa zai je? Ai ba zai je ba. Sai da rana za a zo a cika midiya, a ta bidiyo, ana tuttura, ana nan nunawa. Wa iyazu billahi. Allah ka sa mu cika da imani. Amma gaskiya gaskiya, masana'antar fim da ku da mutane kuna buƙatar canji a cikin abubuwan da kuke. Ya kamata ku farka, ya kamata ku ajiye gaba a gefe, ku dawo ku haɗa kanku domin gyara wasu abubuwan a cikin rayuwarku. Amma idan aka ce za a ci gaba da haka, ba za a haifi ɗa mai ido ba. Kar ku manta fa, Bono kaman jiya ne kuke yin aiki tare da shi, yau aka ce ya mutu ba wanda ya je. Kuma fa za ku iya mutuwa, inda Bono ya je za ka je can. Mutum ya tsane ka, ya tsane ka, wani in bai ga ya binne ka ba hankalinsa ba zai kwanta ba. To kai da ka je ka binne shin, kana da yaƙini cewar ba za ka mutu a washe gari ba, ko ba za ka mutu a ranan ba? To tun da har ka ga Bono ya faɗi ya mutu, to tabbas kai ma za ka mutu. Bai kamata ba.
Ko ba kwa yin shiri da wannan bawan Allah, mutuwa ta kori komai. Mutuwa gaba ta in aka ce ka mutu, wannan fa ganin da zaka yi wa mutum ido da ido shine fa gani na ƙarshe a duniya, ba za ka kuma ganin shi ba. Amma ba fuskarsa muke buƙatar gani ba, mu ba ruwanmu da shi. Ko kuma sai gobe da safe idan za a je za a binne shi. In an Allah kai misalin ƙarfe 7 ne za a je za a yi jana'izarsa, sai za a binne shi, kowa zai je da waya ya ta hotuna, ya ta hotuna. Kai, wannan rayuwar akwai sanje. Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu mutu muna aiki mai kyau, aiki nagari wanda in aka tuna mun mutu a wannan za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗazu ta gama aiki kaza ya kaza, yar arziki.